Tunda ake yin shugaban ƙasa a mulkin farar hula da aka dawo jamhuriya ta huɗu daga 99 zuwa yau, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kyautata wa al'ummar Najeriya irin Umaru Musa Yar'adua ba. Har yau ɗin nan da muke magana da kai, ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya fito da niyyar taimakon al'umma kamar sa ba.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Comrade Adamu Yunusa Ibrahim, ɗan asalin Kanon Dabo, wanda ya muna bayani kan sha'anin makomar arewacin Najeriya bayan rasuwar manya-manyan arewacin da suka hada da 'yan siyasa, 'yan kasuwa da kuma malaman addini da sauran malamai.
To, maganar gaskiya, a matsayinmu na musulmai mun sani cewa ita mutuwa lokaci ce, kuma kamar yadda Allah ya faɗi cewa kulle nafsin za ya katal maut, kowane mai rai mamaci ne, da ɗan arewa da ɗan kudu da ɗan gefe inda akwai, duka zaman jiran mutuwa muke. Idan lokacin mutuwar mutum yayi, ko yana so ko baya so, dole a wannan lokaci zai tafi. Haka zalika idan lokaci bai yi ba, in ana dafawa ko in ana dakawa a turmi, dole haka za a haƙura a bar mutum, Allah bai kira shi ba kuma ba zai tafi ba. To amma wannan yanki na arewacin Najeriya, kamar yadda ka faɗa cewa mu muka fi cin moriyar shugabannin ƙasashe, ko kuma tun da aka kafa Najeriya daga 1960 zuwa yau, a mutanen da suke yankin arewa ne suka fi yin shugabancin Najeriya. Sai dai daga cikinsu akwai manya-manyan mutane waɗanda suka yi mulki da kuma manyan attajirai waɗanda tarihi ba zai manta da su ba wajen wato ciyar da wannan yanki na arewa gaba. Misali, idan ka ɗauki, tun da kana magana akan jamhuriya ta huɗu ne da muke ciki a yanzu, za mu ɗan yi waiwaye akan cewa a ƙarshen jamhuriya ta uku, tunda wato lokacin mulkin soja, bayan a shi marigayi Abacha, Allah ya masa rasuwa a watan 6 na shekarun 1998. Wannan kusan a bayan in ka ɗauke rasuwar farko-farko da aka yi ta a jamhuriya ta ɗaya da ta biyu, wanda lokacin su mulkin Sardauna, su Aminu Kano da sauransu, da su Abubakar Rimi ma da sauransu, duk za a ga cewa wato an yi mummuna ko kuma an yi babba, za a ce mummunan rashi ba, sai dai a ce an yi babban rashi, duba da cewa yana wahala duk wanda ya tafi sai kaga yana wahala a maye gurbinsa. Misali, bayan Abacha ya tafi har ya zuwa yanzu, in ka ɗauke in ba kamar irin su Abdulsalami Abubakar da kuma wato Janar Ibrahim Badamasi Babangida, za ka ga cewa manya-manyan sojojin kamar wato kimarsu ko girmansu bai kai ga irin waɗannan. Akwai generals da yawa a arewacin Najeriya waɗanda kuma yanzu haka suna raye, amma ba ma a jin ɗuriyarsu, duba da cewa kimar da darajar bata kai irin ta wato su waɗancan irin su Abacha ɗin da sauransu ba. Abu na gaba kuma shine bayan an shigo siyasa, shi marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, shi ma kaga yana kan mulki ma bayan yayi shekara 2 shi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga irin wannan shi ma tunda ake yin shugaban ƙasa a mulkin farar hula da aka dawo jamhuriya ta huɗu daga 99 zuwa yau, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kyautata wa al'ummar Najeriya irin Umaru Musa Yar'adua ba. Har yau ɗin nan da muke magana da kai, ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya fito da niyyar taimakon al'umma kamar sa ba. So wannan dalilin ya sa kaga har yanzu maganar nan da muke da kai ba a maye gurbi, dan ba a ga wani shugaba wanda yake kwatanta ire-iren abin da Umaru Musa Yar'adua yake go. Kowane shugaba idan ya hau kawai gaban kansa yake yi, ya isa shi shugaba ne da sauransu. Sai kuma wato daga cikin attajirai, kamar yadda muka gani, Malam Isiyaka Rabiu na Kano, shi ma ya taimaka wajen bunƙasar kasuwanci da tattalin arzikin jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Sai kuma wanda wato Alhaji Aminu Ɗantata, wanda shi ma ya rasu a kwanakin baya, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan attajirai da suka haifi attajirai 'yan uwansu da kuma 'ya'yansu da jikokinsu, wanda me suke wato aiwatar da kasuwanci kuma domin ci gaban arewacin Najeriya. Tunda yanzu idan ka ɗauki Abdulsamad Rabiu, wato mai kamfanin BUA, za ka samu cewa akwai foundation da suke yi da yawa na taimakawa al'umma da kuma rabawa mutane abinci, talakawa masu ƙaramin ƙarfi, domin ci gaban ƙasa. Wannan lalle abin a yaba ne. Da kuma shi kansa Alhaji Aliko Dangote, duba da irin tsunduma da ya yi akan harkar mai bayan harkar abinci da yake yi, irin yadda da za ka ga layukan mai a ko ina da ina a cikin ƙasa, amma yanzu da tsadar ma neman man za ka yi karasa, amma yanzu dai in dai da yan kwabbanka aljihu za ka iya saya, za ka samu cewa shigarsa cikin harkar mai ɗin ta jawo wato abubuwa suna yin sauƙi. Sai kuma na baya-bayan nan za mu kalli wato rasuwar shi tsohon shugaban ƙasa marigayi wato Janar Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a makon jiya, wanda shi ma Wato tarihi ba zai manta da shi ba. Ya yi mulki kuma wato ya yi iya abin da yake ganin zai iya, duk da cewa abubuwa da yawa ba su sauƙi ba a lokacinsa, amma dai a matsayinsa na ɗan arewa kuma musulmi wajibi ne a yaba masa, duba da cewa ire-iren abubuwan da ya yi ba haka ya so su kasance ba, amma da yake ƙasar wasu irin mutane ne suke baibaye ka idan kana mulki, shi yasa abubuwa suka ƙi tafiya wato yanda ya kamata. Za ka samu cewa rashe-rashen nan da muke samu yana wahala a maye gurbin mutane. To me dalilin da yake jawowa ake rasa mutane, wato ake kasa maye gurbin? Wannan yana nuna cewa ba ma yin, wato ba ma koyi da shugabanninmu da suke gaba da mu. Kowa idan ya zo kawai gaban kansa yake bi. Wannan shine babbar matsalar da muke fuskanta. Ɗalibai a makarantu ba sa ba malamansu daraja su ga me malamansu suke yi. Kowa kawai harka ɗaya ce kawai, ya zai yi ya samu kuɗi. Wannan harka ta ya zan samu kuɗi, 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 kowa kuɗi, manya kuɗi, yara kuɗi, mata kuɗi, kuɗi ma kuɗi. Shi kansa kuɗin kuɗi yake nema, saboda idan yanzu ka ajiye kuɗi, shi ma ƙoƙari yake kuɗin wani ya danna wani, dala ta danna euro, euro ya danna naira, haka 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 rayuwar take ci gaba. So wannan dalilin yana sawa gaskiya wato yankin arewa yana samun koma baya, duba da cewa za ka ga akwai kuma manyan sarakuna wanda su ma suka rasu, wanda wato sun taimaka ƙwarai da gaske wajen ci gaban arewacin Najeriya, kuma har yanzu ba a mai da kamar su ba. Idan ka ɗauki marigayi wato sarkin musulmi, shi mai martaba mai alfarma sarkin musulmi Abubakar, da ire-irensu da dama, irin su mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da sauransu da dama, wanda suka taimaka ƙwarai da gaske wajen wato aiwatar da abubuwa wanda za su samar wa talaka da sauƙi a arewacin Najeriya. Haka zalika akwai manyan malamai waɗanda su ma sun taimaka da wa'azozinsu da makarantunsu da kuma wato irin yadda suke samar da ci gaba ta hanyar bayar da karatu ga al'umma, domin me a tsabtace dukiya, a bayar da zakka, wato a bayar da sadaka akan abin da ya kamata. Irin su wato a marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Kano, da marigayi Albani Zaria, da sauran ire-iren su manyan malamai da za ka gani cewa wato sun riga mu gidan gaskiya, kuma har ya zuwa yanzu nan ba kasafai ake mayar da kamar su ba. Magana gaskiya, kafin mutum wato a sami wanda za a gada ko wanda za a maye gurbi da shi, gaskiya sai an riƙe gaskiya kuma sai an riƙe amana. Mutane su yi ilimi, mutane su yi kasuwanci, su nemi sana'a. Zama ci ma zaune ba zai taɓa baka dama ka zama shugaban wata al'umma ba. Idan ma ka zama ɗin, sai an gani a cikin shugabancin ka cewa baka san abin da kake yi ba. To amma idan kai ilimi na addini, kai ilimi na boko, zai haska maka. Dama shi ilimi fitila ne, zai haska maka rayuwa, ka ga me ya kamata ka yi, kuma za ka fita daga cikin duhu ka koma cikin haske. Haka zalika idan kana da abin sana'a, ka san ciwon nema, ka san ka juya naira 5 ta koma 10, ana sa rai idan aka baka dukiyar al'umma ba za ka ci amana ba. To amma rashin waɗannan matakan da ake yi a tsakanin al'umma su suke sawa da yawa mutane wato ake rasa shugabanni na gari a cikin al'umma. Matasa sun zama wato 'yan bambaɗanci, 'yan maula, wanda za ka ga matashi abin takaici a social media ya bashi da aiki sai yaban 'yan siyasa, 'yan siyasar da shi ya sani, kowa ya sani cewa ba su da wani abu na taimakon al'umma face sace kuɗin talakawa da kuma mallakawa kansu. Wannan ina mamaki ka ga yadda matashi zai, to kai baka so ka zama wannan shugaban da kake cewa sai wane 2000 da kaza wane za mu zaɓa, saboda kawai an baka naira 1,500 ko an sa ma data ko an baka buhun shinkafa ko an baka taliya. Abin takaici a ce wai arewacin Najeriya yanzu da taliya za a riƙa yin kamfen, a baka abinci kawai ka yi zaɓe. La haula wala quwata. Wannan ba abin da ya kamata a ce matasan mu suna yi ba ne. Ya kamata a ce mutanen matasan mu jajirtattu ne. Duk lokacin da suke so abu ya kasance, in dai da gaske muke so muke wannan Najeriya ta gyaru, to dole sai mun fara gyaran daga kanmu. Dole ne mu gyara kanmu, dole ne mu san shugabannin da ya kamata mu zaɓa, dole ne mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen kawo shugabannin da suka kamata. Sauran kuma sai mu addu'a, mu bar wa Allah subhanahu wataala, wanda shine mai tsari akan komai, kuma shi ke bayar da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so.
Comrade Adamu Yunusa Ibrahim kenan, ɗan asalin Kano Dabo, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.